Magana ta gaskiya, mu ko da yaushe bakin mu haku ne saboda murna da shauƙi da muke ciki na samun wakilcin da mu taɓa samun irinsa ba a zauren majalisar tarayyar Najeriya. A ƙasa da wata 2 da zuwan wannan wakili namu, ya yi abin da mu matasa da muke 'yan ƙasa da shekara 30 misali ko shekara 30 da ɗoriya ba mu taɓa ganin wani wakili da yake riƙe da irin wannan kujerar yayi ba. Daga farkon zuwansa majalisa ƙasa da wata 2, muna da matsaloli da yawa da suka shafi al'ummominmu na Minjibir da Ungogo, musamman matsalar zaizayar ƙasa wacce ta kusan mamaye wasu mazaɓu da suke yankin Minjibir da Ungogo. Mai girma wakilin mu a wajen majalisar tarayyar Najeriya, daga shigarsa majalisa ya tasar da kwamiti na musamman wanda suka je suka zagaya waɗannan wuraren da suke fuskantar matsalar zaizayar ƙasa a cikin ƙananan hukumomin Minjibir da Ungogo. Aka ɗauki hotuna, aka ɗauki duk wani bayanai da ya kamata a ce an ɗauka, aka tafi da su Abuja, aka je aka zauna, aka tsara bill, so aka tsara motions don gabatarwa a zauren majalisar tarayyar Najeriya. Kuma alhamdulillah, wannan ƙuduri yana cikin zauren majalisar tarayya yanzu. Da zarar an koma wannan zama da an koma wannan hutu da suke na September, za a karanta wannan ƙuduri a zauren majalisar tarayyar Najeriya domin a kawo al'ummominmu na Minjibir da Ungogo ɗauki da ita wannan matsala ta zaizayar ƙasa. Baya ga wannan, a ƙasa da wata 2 da ya shiga majalisar tarayya, akwai bills da ya gabatar guda biyu na kafa manyan makarantun gwamnatin tarayya a cikin ƙananan hukumomin Minjibir da Ungogo. Akwai makaranta da National Institute of Technical and Vocational Education da za a yi ta a cikin garin Minjibir. Sannan akwai makaranta ita ma da za a yi ta shafi harkar lafiya ta Federal College of Nursing and Midwifery a cikin ƙaramar hukumar Ungogo, waɗanda zuwan waɗannan makarantu za su daɗa taimaka mana sosai su kuma daɗa bunƙasa tattalin arzikin waɗannan yankuna da kuma cike guraben mu da muka yi rasawa na ɗaliban da suke a cikin waɗannan yankuna da ma wasu wurare da ma ƙasa baki ɗaya waɗanda za su bunƙasa wannan yankuna namu. So muna masa godiya sosai. Baya ga wannan, akwai abin da ya shafi harka ta biya wa ɗalibai kuɗin makaranta, musamman NECO. Kusan kowa ya san cewar ilimin secondary schools kusan shine wani mataki da yake ɗaga ka ko dawo da kai baya a harka ta neman ilimi. To alhamdulillah, daga zuwansa, tun kafin a rantsar shi ya shiga majalisa, ya duba koke na ƙannansa, wasu ma 'ya'ya ne da suka faɗi jarabawa qualifying. Lokacin nan yana jin wannan matsala, ana ta haya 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 haya, kafin ka ce me kwabo ya ba da damar a ɗauko yara guda 100, 'ya'yan talakawa waɗanda ba su iya kansu wannan kuɗin jarabawa ba, aka biya musu kuɗin jarabawa NECO da already kusan ina jin kamar kwana 2 ran Juma'a nake jin wasu ma sun yi kandi. So wannan abin a yaba ne gaskiya, tunda ba taɓa ganin irin wannan abin a baya ba a wakilcin majalisar tarayyar Najeriya.
Wasu na cewa kamar ya kamata a ce kun yi abin da ya fi haka. Kana so ka ce iya nan za ku tsaya kenan ko kuwa akwai wasu shirye-shiryen?
Ina fa, yanzu aka fara fa. Ina baka labarin ƙasa da wata 2. Ƙasa da wata 2 ya yi abin da ba mu taɓa gani ba a Minjibir da Ungogo. Ina ga muke da aƙalla shekara 4 za mu yi a wannan kujera. Kuma wannan share fage ce.
Akwai kamar wurare da suke fitattu a ita yankunan na Minjibir da Ungogo, kamar dam ɗin nan da ake da shi, kuna da wani shiri a kansa?
Alhamdulillah, dam ɗin Wasai, inda ku 'yan birni kuke zuwa ku ɗan kashe kwarkwatan idanunku. So mai girma wakilinmu na zauren majalisar tarayyar Najeriya yana da shiri na musamman akan wannan dam na Wasai, wanda insha Allah rabbi in an koma hutu da suke yanzu zai gabatar da ƙuduri, joint motion ne shi da abokinsa na Gezawa daga Basawa. Za su gabatar da ƙudurin gwamnatin tarayya ta shigo domin yashe wannan kogi na Minjibir don ci gaba da bawa iyayenmu da kakanninmu damar bunƙasa harkokinsu na noman rani, tunda kusan majority waɗanda suke neighboring, al'ummomin da suke neighboring da wannan kogi ba su da wata sana'a da ta wuce harka ta noma, noman kuma na rani, wanda yana matuƙar taimakawa wurin producing ɗin kayayyaki da ake fitar da su har zuwa ƙasashen ƙetare.
To, Ungogo da Minjibir sun yi fice wajen samar da matasa. Kai ma ka ce ɗan majalisar ku matashi ne. Me ko wani tanadi kuka yi wa matasa?
Alhamdulillah, matasanmu na Minjibir da Ungogo, kamar yadda kowa ya sani, matasa ne da Allah ya musu arziki da ɗan masa tarayya wanda muke ƙauna kuma muke fatan samun irinsa. Akwai shirye-shirye da dama wanda aka yi wa mu matasan da muke cikin ƙananan hukumomin Minjibir da Ungogo da yardar Ubangiji. Kamar yadda na fara gaya maka, ai magana ta biyan kuɗin makaranta da aka yi, musamman jarabawar NECO, ai majority matasa ne a ciki. Baya ga wannan, akwai ƙudurori da yawa na bawa matasanmu na Minjibir da Ungogo horo na musamman akan harkoki na sana'o'i da ake a zamanance ma, ba irin wanda ake those days ba, waɗanda misali ake alfahari, ake tunƙaho da su, wanda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Za kana murzo kayan aiki, kana danna cikin aljihunka, kana buɗewa, kana wanda ya kamata. So akwai abubuwa da dama gaskiya da mai girma memba ya tanadar wa matasa, wanda matasan da Minjibir Ungogo sai dai mu rinƙa ganin ana raba ofa ta aiki a wasu ƙananan hukumomi, mu ba mu taɓa gani ba. Amma da zuwan wannan wakili, ina baka labari, shi in an gama zaman majalisa tashi yake karaɗa ofisoshin gwamnatin tarayya da hukumomi don ya je ya nemo damammaki. Kuma damammaki nan an samo su gaba ɗaya na matasa ne. Ka gane? Matasan da suke waɗannan yankuna na Minjibir da Ungogo su ake wannan ƙoƙarin. Kama daga harkoki na samar da ayyuka a hukumomin tsaro, hukumomi na gwamnati misali waɗanda ba sa cikin harka na tsaro, abin da suka shafi waɗanda ba su yi makaranta ba, su kuma akwai su ma tsari da ake da shi na koya musu sana'o'i na zamani wanda za su dogara da kansu. Duba da irin yanayin tattalin arzikinmu da muke ciki, mutane suna cikin shan wahala da sauransu, to mai girma memba bai bacci har sai ya ga al'ummanmu na Minjibir da Ungogo, musamman matasa, matasan da suka yi ruwa suka yi tsaki wajen kawo su wannan kujera. Sun Allah ya so ya yarda su sha kuruminsu. Kuma a koyaushe yana gaya matasa babban albishir, ko in ce babban abin da nake son ka sani, yana gaya matasa cewar duk mai ƙaunar karatu, tunda kowa ya sani a yanayin da muke ciki a Najeriya akwai muna da matasa masu ƙwaƙwalwa kuma suna son su yi karatu amma babu dama. Ya ba wa duk wani matashi da ke cikin ƙaramar hukumar Ungogo da Minjibir damar in yana son ya yi karatu ya kaɗe takardunsa domin ya koma makaranta. Duk abin da uba yake wa ɗansa, albarkacin Annabi ya ji ya gani zai yi don ganin cewa ya inganta rayuwar matasanmu ta fuskokin harkar ilimi. Waɗanda kuma su a'a suna ganin cewar kamar sun kai wani level ɗin da ba su iya kuma makaranta ba, sana'o'i suke so. Already akwai tsare-tsare na samar da horo kamar yadda na gaya maka a baya, na sana'o'in da za su zo su taimaki matasanmu, su inganta rayuwarsu, su zama su ma suna taimakon iyalai da 'yan uwa da ma sauran al'umma Annabi.
Harkar noma da kiwo na cikin harkar da take da kaso mai rinjaye na al'ummar Ungogo da Minjibir. Ɗazu kai maganar abin da za ku yi wa shi dam ɗin Wasai. Akan yi noma ba sai da rani ba. To wane tanadi kuke da shi ga sauran manoma?
Alhamdulillah, muna da tanadi sosai. Kusan kowa ya san cewa aka zo ba noma ta rani ba, akwai babban matsala ta fi damun matasa amma manoma, ita ce abin da shafi harka ta taki, takin zamani kenan wanda ke haɓaka abin amfanin gona. Baya ga wannan kuma da shi kansa iri. So mai girma wakilin mu a zauren majalisar tarayyar Najeriya yana da tanadi. Idan Allah ya so, tunda ita wannan damuna kusan kamar ta tura shekara mai kamawa, matasan mu, manoman mu da suke cikin Minjibir da Ungogo za su ga tagomashin da ba su taɓa tunanin za su samu ba albarkacin wakilcin zaɓaɓɓen majalisar tarayyar mu Honorable Sani Adamu Wakili. In Allah ya so ya za a ba da taki na noma, za a ba da iri, sannan za a ma shirya musu bitoci ta musamman da haɗin gwiwa da ma'aikatar kula da harkokin noma walau a jihar Kano da ma ta tarayyar Najeriya, don a ba su ilimi su zama suna gogayya da manya-manyan manoma na duniya kamar irin su China da India in Allah ya so ya yarda.
Wakilinku shine mataimakin shugaban kwamitin da ke lura da masu buƙata ta musamman a wannan majalisa. Wasu na ganin a baya masu buƙata ta musamman an bar su a baya a Ungogo da Minjibir ɗin da ma jihar Kano baki ɗaya. Wane tabbaci za ka bayar cewa wakilinku ba zai bari a sarayar da damammaki ga mutanen Kano ba?
Alhamdulillah. Ina yi wa farko zan yi wa al'ummar Minjibir da Ungogo albishir da kuma taya murna akan wannan muƙamin da yayanmu kuma wakili ubanmu a zuwan masa tarayya ya samu na mataimakin shugaban kwamitin kula da masu buƙata ta musamman a zauren majalisar tarayyar Najeriya. Kamar yadda ka san ne wani irin tanadi, da yardar Ubangiji wannan kujera za ta zama kujerar da za a yi alfahari da ita a jihar Kano da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Duba da tsayawarsa tsayin daka akan abin da shafi buƙata ta al'ummarsa. Su kuma mutane masu buƙata ta musamman mutane da su ma bayan buƙatar tasu buƙata ta musamman ta musamman. Sun Allah ya so yarda akwai tanadi kuma zai duk abin da ya kamata na ganin cewa an inganta rayuwarsu su matamkar ba su samu nakasa ba da ƙarƙashin wannan kwamiti. Kuma alhamdulillah ya ma fara. Ya fara ƙarƙashin gidauniyarsa tun ma kafin ya zama ya taimaki masu irin wannan matsalolin. Sannan in dai mutum yana da nakasa a Minjibir da Ungogo, insha Allahu Rabbi zai dara fiye da kowane nakasashe a faɗin Najeriya Allah ya yarda.